Gwamnatin tarayya ta sake yin tayin sabo mafi ƙarancin albashi na Naira 54,000 ga ma'aikata a Najeriya. Ƙungiyar ƙwadago ta yi watsi da wannan sabon tayin kamar yadda ta yi watsi da tayin Naira 48,000 a kwanakin baya da gwamnati ta yi mata. Shugaban ƙungiyar NLC, Joe Ajaero, ya umarci membobinsu na jihohi da su kwana da shirin shiga yajin aiki in har gwamnati ba ta aminta da tayin Naira 615,000 a matsayin mafi ƙarancin albashi da ƙungiyoyin ƙwadago suka nema. A halin da ake ciki, da yawa daga cikin gwamnonin jihohi a ƙasar nan ba sa iya biyan Naira 30,000 a matsayin mafi ƙarancin albashi. Kamar yadda rahotanni a baya-bayan nan suka tabbatar da cewa har yanzu akwai ma'aikatan da ke karɓan ƙasa da 5,000 a wasu jihohin. Kuna ganin gwamnonin da suka kasa biyan Naira 30,000 a matsayin mafi ƙarancin albashi za su iya biyan Naira 615,000 a matsayin mafi ƙarancin albashi? Muna sauraron ra'ayoyinku a comment section. Maryam Khalid, Dimokuraɗiyya TV.